Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku kuma sannunmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan tashar tamu mai farin jini zazzafa kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na marubuta daban-daban domin faranta muku da faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro duka a cikin wannan shirin mai suna Harshe Na, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada nake jagorantar shirin, wanda kuma muka fara karanto muku wannan sabon littafin mai suna Zinatu 'Yar Jarida, littafin da yake tafi da cakwakiya, ban haushi, ban al'ajabi, ban tausayi, tare da kuma jajircewa da kuma haƙuri da juriya, duka a cikin littafin Zinatu 'Yar Jarida. Ko dai mu je zuwa. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Barista Ahmad yana tare da Zinatu, yana nuna mata soyayya a ranar da aka kawo masa ita, ita kuma tana nannokewa tana nuna jin kunyarta. Shi kuma a yau farin ciki yake, Allah ya cika masa burinsa, shi yasa yake so ya cimma burinsa a yau. Sai dai kuma ita Zinatun ta ringa nannoke mai har da kukanta, hakan kuma bai sa ya ƙyale ta ba a ranar, domin sai da ya jiyar da ita daɗin soyayyar aure, dan ba shi ya bar ta ba ma sai gefen asuba. Yayin da kuma bayan dawowarsu daga duniyar masoya kuma ta yi likif a jikinsa ta kasa motsawa, a hakan har barci ya kwashe su, sai da asuba ta yi sannan ya riga ta farkawa ya shige toilet. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Bayan dawowa daga duniyar masoya kuwa ta yi likif a jikinsa, haka suka yi barci har asuba ta yi, sannan ya tashi ya shiga toilet, a nan ya wanka sannan ya ɗauro alwala. A nan ya wanka sannan ya ɗauro alwala a ɗakin nata, yana fitowa jallabiya ya sa ya nufi masallaci. Zinatu kuwa kasa tashi ta har sai da ya dawo daga masallaci, da ya tashe ta shi ya taimaka mata ya shigar da ita toilet, ya haɗa mata ruwa ya fito ya bar ta ta yi wanka, kana ta ɗauro alwala ta fito ta same shi, ta shimfiɗa da duma ta yi sallarta, amma kuma ta kasa haɗa ido da shi, kunyarsa take ji matuƙa. Wani nan nan yake da ita yana kuma ta sa mata albarka. A haka tana jikinsa yana ta shafa kanta, yana mata raɗa a kunne, yana mata zafafan kalaman soyayya har barci ya sake ɗaukar ta. Ɓangaren mahaifiyar Zinatu kuwa alhamdulillah hankalinta kwance, don an yi biki komai baje-baje, ƴan uwanta sai murna suke mata, wai ta samu siriki mai kirki kuma mawadaci wanda ya zame wa ‘yarta mijin marainiya ne, yanda yake mata hidima, dukkan wani abu shi ya mata. Abinda suka yi dai kalilan ne, saboda shi ɗin Ahmad danginsa ba a kusa suke ba, kalilan ne suka zo kuma ba su sa ido akan wani abubuwan ba. Yan unguwa kuwa kowa ya yi mamaki sosai inda suke rayuwarsu su kaɗai, abin tausayi. In suka tuno Zinatu wai har garuwa ta yi sai abin ya ba su mamaki, ba su yi tunanin za ta samu miji haka ba, na gani na nuna wa sa'a. A haka da ya rayuwarsu ta ci gaba da gudana, suna gudanar da soyayyarsu wani sha'awa, abin ba a cewa komai. Sun yi matuƙar shakuwa, daga gurin aiki sai gida yake dawowa, haka ita ma da ta fara zuwa gun aikin nata ba ta daɗewa ma take dawowa, lokaci wani zubin yana cika take dawowa, wani zubin ko kafin lokaci ya cika ta dawo domin gyara gidanta da kuma gyara jikinta da yi wa mijinta girki. Zinatu tana bashi kulawa, yayin da shi ma yake ɗora kulawa da yake mata fiye da wadda take bashi, yana tattalinta, yana gudun bacin ranta da ta motsa zai ce menene. Hakan da yake ba ƙaramin ƙara wa Zinatu soyayyarsa yake a ranta ba. Ita kuwa Asma'u an sa ranar ta da Kabir, sannan kuma takan kawo mata ziyara ko kuma duk wani abu da ta san idan amarya ta sha zai kawo mata wani ƙarin ni'ima a jikinta, takan lalubo ta kawo mata, sannan takan bata wasu shawarwarin na zamantakewar rayuwa. Haka dai Zinatin tana karuwa da Asma'u. Asma'u wayayya ce, sannan kuma ita ma ma'aikaciya ce, komai nata dai a waye take yin sa, shi yasa zaman nasu yake daɗi. Bayan Wasu watanni a ɓangaren Mudansir, duk da yana tsare a gidan yari, hakan bai sa ya yi ladab a cikin ransa ba. Kullum burinsa shine ya ga yadda zai yi ya fito daga tsarewar da aka yi masa domin ya zo ya cika burinsa akan Zinatu. Burinsa ko bai samu wani abu a jikinta ba, ya illata mata rayuwa daga ita har Ahmad ɗin. A cikin dabarunsa da yake dai dabaru suka ƙare, sai dai kuma rana ɗaya Allah ya bashi iko da daddare ya saɗa ya fita ta cikin bayan ɗakunan da yake, ya yi dabaru ya haura gidan yari. Duk yadda kwalaban da aka sa haka ya haura kafafuwansa yana fidda jini yadda ta baya. Bai yarda ya nufi gidan mahaifiyarsa kai tsaye ba, domin ya san idan har aka tashi bincike dole gidan za a fara zuwa. Bai kuma je wannan gida da aka rurrufe ba, domin gidan nashi na daji da yake aje mutane hukuma ta ƙwace shi. Cikin gari ya bazama sai da yanda ya nemi makwanci. Dama akwai abokinsa wanda tun a makaranta suka haɗu, a gurinsa ya sauka, wato Anas. Dama Anas dai bai da labarinsa, don haka bai san abin da yake tafa da shi ba, ya karɓe shi hannu biyu. A bayan gari gidan yake, unguwar ma ba wasu cikuwar mutane, don haka ya ringa tamin ɗin yadda zai iya shiga rayuwar Zinatu da Ahmad. Anas yana da rufin asiri, yakan bashi na kashewa kafin ya tafi kasuwa gurin sana'arsa. A ɓangaren Zinatu kuwa tana zaune a falo ta ji call ɗin Asma'u, don haka ta je ta buɗe mata gate suka shigo a tare, samun waje suka yi suka zauna. Nan Zinatu ta kawo mata drinks ta sha da su cincin. Asma'u ta ce, kin ga yadda kika yi kyau kuwa a cikin watannin nan, kin wani murje kin ƙara kyau, anya kuwa baki samu ba? Zinatu ta zara ido don ta gane manufarta, ta ce, wani samu kuma, yaushe ma aka yi auren, yan watannin nan har kya ce na samu? Ita dai Asma'u ta ce, ai ma ji magani, ciki dai in ma ya samu ba zai buya ba. Nan suka taɓa hirarsu dai Asma'u ta tafi. Wata rana da misalin ƙarfe 5 na yamma, Zinatu tana ta hada-hadar ɗora wa mai gida girki, sai ji ta yi an hauro mata gida, duk gabanta sai da ya faɗi. Ba ta tunanin wani abu ba ne, don a tunaninta ko yara da ke ƙwallo a bayan gidanta ne suka wurgo bal ɗin. Ta fito farfajiyar gidan ta zagaya surrounding ɗin gidan, sai ganin mutum ta a tsaye, gabanta ya wani mugun faɗuwa. Mudansir ne. Ta murza idanta a tunaninta ko mafarkin da ta saba yi ne, amma ta tabbatar shi ɗin ne. Ya tara suma a fuskarsa, ya yi wani baki, ko da dai hakan ta gane shi lokaci ɗaya. Da sauri ta koma ciki tana ihu, ta nufi kicin ɗinta. Ga mamakinta har cikin falon ya shigo mata yana faɗin, ina kike? Fito nan gurin ki na zo, wallahi tallahi yau sai na ɗanɗane ki, ba zan taɓa barin ki ba, Zinatu ina son ki. Ya hausan batu tamkar wani mahaukaci. Tana shiga kicin ɗin idanta akan wuƙa ya faɗa, ta ɗauko wuƙan ta fito ta nufe shi da wuƙan tana faɗin, wallahi kana taɓa ni sai na daɓa maka, kana matsowa zan daɓa maka, ka fita na ce na tsane ka. Ganin da gasken da take yasa bai nufo ta ba, amma dai yana tunanin yadda zai ya ƙwace wuƙan nan ta hannunta. Matsawar da ya kuwa ta kai mai wuƙar a hannunsa, take kuwa wuƙa ta shiga hannunsa, jini ya fara zuba, ya sauri ya baya yana riƙe gurin. Faɗi take, wallahi sai na kashe ka in baka fita ba. Da Mudansir da ya ga da gasken Zinatu take yi, tuni ya fita ya sake haurawa, jini na fita, jini na zuba ta jikinsa, duk jini ya ɓata gidan. Ta koma kicin ta ajiye wukar, sai dai rashin dabarar da ta yi, duk wani jini da ya zuba sai da ta wanke ta gyara ko ina, saboda yadda take tsantsanin jini karnin ya dame ta. Mijinta Barista Ahmad yana dawowa da kuka ta tare shi ta gaya masa cewar ga abin da ya faru. Barista Ahmad ya nuna mata sam bai yadda ba, sai dai ko idan mafarkin da ta saba yi ne yau ma ta yi shi. Tana kuka take ƙara gaya masa, tana nunnuna masa ta inda ya hauro. Barista Ahmad ya ce idan gaske ne ya bai ga jinin a ƙasa ba, tunda ta ce ta yanke shi. Zinatu tana kuka ta ce, wallahi da gaske nake, wanke jinin na yi. Barista ya ce to koma dai me zan sa a ringa yi min security a gidan nan, amma dai har yanzu ina tunanin dai mafarkin kikai. Da ta ga dai ba zai yadda ba, dole ta kyala maganar, amma addu'a take a cikin ranta akan Allah ya shiga tsakaninta da Mudansir, tunda har ya ga gidan ta san sai ya sake dawowa. Duk tsoro ne ya ringa kama Zinatu kullum idan ta dawo daga aiki, da ta ji motsi za ta yi tunanin ko Mudansir ne ya dawo. Kullum cikin tsorata take a cikin gidanta, sai dai ya za ta yi, dole ne ta zauna. In ta ji kamar ta koma gidan gwaggwanta, sai ta ga kuma Ahmad ba zai bari ba, tunda ta ga yana nuna cewar duk abubuwan da ta gaya masa a mafarki ta gani. To bayan kwana 2 an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma jalta mai kaya. Ranar wata Asabar Barista Ahmad yana gida, amma kuma Kabir ya kira shi domin bikin Kabir ɗin ya kusa, ya kira shi domin su fita kasuwa yin siyayyar kayan lefe. Ya fita kenan da mintuna Mudansir yana kan layin, ganin motarsa ta fita yasa shi ma ya saɗaɗo ya hauro cikin gidan. Sai dai kuma cikin ikon Allah yana cikin tafiya Barista Ahmad ɗin ya mantuwa ya juyo da akalan motarsa gida. Yana dawowa ya shigo gidan, yayin da ita kuma Zinatu tana kwance akan kujerar falonta tana bacci. Mudansir ɗin yana shigowa.
Ya hau murmushi yana lasar leɓensa, a yau burinsa zai cika, domin wasu English wears ne a jikinta ƙanana, surarta duk a waje. Ya nufe ta kenan yana shirin ya haye ta. Barista Ahmad ya sallama ya shigo cikin falon, domin a waje dama ya bar motarsa. Ga mamakinsa shi ma kamar a mafarki ya ga abin, duk da dai gani ɗaya yawa Mudansir, amma kuma ya gane shi. Wani tsawa ya daka masa, a tsorace Mudansir ya kansa, wanda hakan ma yasa sai da Zinatu ta farka. Ta ji tsoro matuƙa gaya na yadda ta ga Mudansir a tsakiyar falonta, sannan kuma ga mijinta shi ma ya shigo. Da babban murya Barista Ahmad yake tambayarsa waye shi, me ya shigo da shi cikin gidansa. Matuƙa gaya Mudansir ya tsorata, da rawar jiki ya hau bashi haƙuri yana gaya masa cewar sharrin shaidan ne ya shigo da shi. Tabbas sai a yau Barista Ahmad ya gaskata labarin shigowarsa da ya taɓa yi. Kai tsaye cikin fusata ya daƙume shi, ya hau dukansa ta ko'ina ya ringa laftarsa. Ganin zai kisan kai, da sauri ya sa Zinatu ta ɗauki wayarta ta kirayi lambar Kabir ta sanar masa. Take Kabir shi kuma jin abin ya kira hukuma ya sanar da su, suka rankayo gidan Barista Ahmad. Ko da aka zo ba ɓata lokaci aka wuce da Mudansir, domin laifi ya aikata kan laifi, dama ana can ana neman sa ruwa a jallo. To wannan kenan. A ɓangaren masoyan kuwa sai a lokacin hankalin Zinatu ya kwanta, amma a da har rama ta ɗan fara yi, kuma kullum hankalinta ba a kwance yake ba, dan dai mijinta ya kasa yarda da ita ne. Amma da wannan abin ya faru sai ya zamanto shi ke lallaba ta ma yana ƙara tausarta na cewar a baya ya mata mummunar fahimta, sai dai kuma a yanzu ya ce ta kwantar da hankalinta, babu wani abu da zai sake shiga rayuwarsu na tashin hankali. A ɓangaren bikin Asma'u da Kabir kuwa sai sake matsowa yake yi, before saura kwana 4 ne. Ahmad bai cika zama a gida ba saboda su ne manyan abokai. Zinat ita ma ta ce a tafo ba za ta zauna ita kaɗai ba, sai dai ya kai ta gidansa Asma'un tunda ita ce babbar ƙawa. Ya amince ya kai ta kuwa. Ita ma Asma'u kamar Zinatin ta gidan gyaran jiki ta ringa zuwa, aka gyara ta tas, har ma aka gyara Zinatin, wanda a lokacin Zinatu tana ɗauke da ƙaramin ciki. Ranar ɗaurin aure Zinatu da Asma'u komai tare suke, hatta kayan sawa komai iri ɗaya, baka bambancewa ce amaryar ba. Sai dai kuma ranar fati ne kawai aka bambance amarya domin shigar tata ta daban ce. Ahmad kuwa tunda aka fara bidirin bikin nan ko ina Zinat ta sa kafa idan shi na kanta, wai tsoro yake ji yanda ta yi kyau ɗin nan kada wani ya ce yana son ta, dan yanzu kaffa kaffa yake da abarsa. An yi biki lafiya lau, komai ya tafi daidai, an kai amarya Asma'u gidan mijinta Kabir. Bangaren Ahmad kuwa ranar da aka kai Asma'u gidanta ya ma Zinatu test kamar haka: "Ya Habibati, ina kewarki sosai fa, na kosa ki dawo gare ni, ina missing ɗinki sosai, I love you." Tana gama karantawa ta mai reply kamar haka: "Habibina, har ina shirin da an gama bikin nan na je gidan gwaggo na zauna saboda ka huta, ba sai ka taho fa, kawai my husband ka zauna ka huta, I love you." Yana karantawa kasa mata reply yayi, ya kira ta kai tsaye ya ce, "Please don't punish me, kin san ina son kasancewa da ke ko?" Dariya ta yi ta ce, "Na sani." Ya ce da ita, "Good baby, I love you, na kosa gobe ta yi." Dariya ta yi ta ce, "Sarkin rigima na." Ahmad da Zinatu har yanzu cin amarcinsu suke kamar ba gobe, ta yi kyau ta yi fresh, sai dai wajen abinci sai wanda take so take ci, daga ta ce ba ta son wancan sai ta ce ba ta son wannan. Akwai dai tsantseni iri-iri na masu ciki. Shi ko Ahmad duk abin da ta ce tana so shi yake kawo mata, ba shi da tsugun, har girki yake mata. Ba shiri ya koyi yanda ake tuka tuwon dawa, saboda idan ta ce shi take so haka yake siyo mata dawa bita a store na sachets ya tuka mata, ya yi mata kuma miyar kuka da kifi. Ita kuwa ta kwashi raba ta zauna ta ci tana santi, har yajin daddawa gwaggwanta ta aiko mata da shi. Takan ce idan ta yi girki wani zubin fita yake a ranta, gashi kuma dan baba yana so. Cikinta na da wata 5 suka je aka yi siyayyan komai da komai, kawai jiran haihuwa ake. Wani shakuwa sosai suke ƙara yi a cikin 'yan watannin nan. Zinatu takan sha lallabawa tamkar jaririya. Tunda ta shiga watan haihuwa Barista Ahmad ya rage fita, komai shi yake mata. Cikin dare ne lebo ya kama ta, don haka ya tattara kayan haihuwa suka tafi hospital. Suna zuwa bata yi awa ɗaya ba ta haihu, ta haifi santalelan jaririn ta kyakkyawa mai kama da dadinsa. Ahmad ya yi murna sosai, kowa ma ya taya shi murna, domin gwaggo ya fara sanarwa, kana ya sanar da sauran abokan arziki da kuma danginsa na ɓangare guda. Daga can ƙauye inda wura ce ta zo ta zauna da ita. Haka ma kaka ta tare suna dan bauta mata na irin abin da ta yi musu a da, su ma yanzu sun ce lokacinta ne, amma ba sun haɗo mata kaɓakin arziki. Ranar suna ba ma a gidan aka yi suna ba, a babban hall aka kama aka je aka ci suna a can, sannan aka dawo gida. Yaro ya ci suna Ibrahim.
Amma ana ce mai Khalil, sunan dad ɗin Ahmad kenan aka sa masa. Soyayya da Ahmad ke nuna ma Khalil da Zinat tamkar ya lashe su yake ji, komai na tafiyan musu normal. Khalil ya yi 2 years ya biya musu umara suka je dukansu, nan ma aka kwaso mai kayan wasa da na sawa. Yana 3 years aka saka shi a school, ita kuma ya maida ita makaranta, ya canza mata course domin ya ce irin aikinsa za ta dawo yi, don haka yanzu law take karanta. Khalil na da shekara 5 aka yi mai kanwa aka sa mata suna Shukura. A lokacin Zinatu ta gama school, har ma Ahmad ya sama mata aiki a gurin su, don haka kullum tare suke tafiya. Yaran su da suka yi wayo kuwa kusan kullum suna gurin goggo, weekend kawai suke tare da su. Makaranta mai tsada dama ya sa su. Rayuwarsu na tafiya gwanin sha'awa, wanda duk wanda ya ga wannan familin sai ya ce ina ma shine a cikin family din. A ɓangaren maman Mudansir kuwa, tunda aka ce mata Mudansir ya tsallake gidan yari, hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba. A farko ma ita aka zo aka dakuma aka ce da sa hannunta, sai dai kuma ganin har lokaci ya ja fin kwanaki aka bincike aka ga ba hannunta sai aka sake ta. Amma kuma akan kai kafa sosai jami'an tsaro, ko da wata ran za a ga ya je gidan a kama shi, har Allah ya sa dai asirinsa ya tonu. Ita kuwa har lokacin nadama take na yanda tarbiyyar yaron ta ya dawo haka, gashi ma rayuwar ta rabe musu, yana gidan yari tana gidanta daban. Har lokacin dai ta tsiyace ba ta da komai, tun tana kai wa jami'an tsaro kuɗi suna lashewa, suna mata alkawarin za su san yadda za su yi a saki Mudansir, har dai ya zamo ba ta da abin da za ta kai musu. Yan unguwa kuwa sai tur suke da halinta da kuma halin ɗan nata. Rayuwar masoyan biyu gwanin ban sha'awa, 'ya'yan nasu dai biyu ne, daga Khalil sai Shukura, wanda suke ba su kyakkyawar tarbiyya, haka kuma soyayyar su na ƙara armashi. Barista Ahmad kenan tare da Zinatu, sai dai mu muku fatan alkhairi. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen littafin Zinatu 'yar jarida, sai kuma idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon littafin da za mu kawo muku a gaba. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake fatan sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai farin jini kuma nan ba ɗaya, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye ta wannan shafin, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.